Sashen Hausa na BBC ke magana kai tsaye a shafinmu na bbchausa.com ko akan mita 25 da 31. Masu sauraro, Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci Rwanda ta janye dakarunta daga gabashin Congo ta kuma kawo ƙarshen goyon bayan da take baiwa 'yan tawayen M23. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya yi watsi da shawarar Donald Trump ta mayar da Falasɗinawa sama da miliyan 1 wasu ƙasashen Larabawa daga Gaza. An zargi sojojin Isra'ila a kudancin Lebanon da kashe fararen hula 20 da ke ƙoƙarin komawa gida. Muna kuma tafa da shirin Lafiya Zinariya da maimaicin labarin Hikaya ta na Unguwar Zoma. Ko zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci Rwanda ta janye dakarunta daga gabashin Congo ta kuma kawo ƙarshen goyon bayan da take baiwa 'yan tawayen M23 da ke ƙoƙarin ƙwace birnin Goma. A wani zama na musamman na kwamitin tsaro a majalisar, ana ta Allah wadai da nuna takaici kan kazancewar rikici a Congo. Congo da Rwanda sun zargi junansu da saba yarjejeniyar da aka cimma a bara. Jakadar Rwanda a Majalisar Ɗinkin Duniya Ernest Rwamucyo ya ce sojojin Congo da mayaƙan da ke taimaka musu na ƙoƙarin tilasta ganin an samu sauyin gwamnati a Rwanda, da kuma zargin dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da nuna ɓangaranci.
By going beyond its mandate of peacekeeping and protecting civilians,
Ya ce dakarun sun wuce iyaka a aikinsu na wanzar da zaman lafiya da kare rayukan fararen hula, inda ya kasance a yanzu ana haɗa kai da su wajen kifar da gwamnati, wanda ba za mu lamunta ba. Dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya 13 na cikin ɗaruruwan mutanen da aka ce an kashe a rikicin baya-bayan nan. An zargi sojojin Isra'ila a kudancin Lebanon da kashe mutane 20 fararen hula da ke ƙoƙarin komawa gida. Ma'aikatar lafiyar Lebanon ta ce an kuma jikkata sama da 120 bayan sojojin Isra'ila sun buɗe wuta a sassa daban-daban na yankin. Hezbollah ta umarci dubban al'umma su koma gida duk da gargaɗin Isra'ila da sojojin Lebanon kan haɗarin da ke tattare da matakin.
Israel says Lebanon has not fully implemented the deal.
Wakilin BBC ya ce har yanzu Isra'ila na cewa hukumomin Lebanon ba su mutunta ka'idojin yarjejeniyar tsagaita wuta ba, abin da ya sa ita ma Isra'ila ta saba wa'adin yarjejeniyar ficewa daga kudancin Lebanon. Dubun dubatan Falasɗinawa da ke gudun hijira kuma ke zumuɗin komawa gida a arewacin Gaza sun makale a kan hanya sakamakon datse hanyoyi da Isra'ila ta yi. Jami'an lafiya a Gaza na cewa an kashe wato wani Bafalastini guda, sannan an jikkata da dama bayan sojojin Isra'ila sun buɗe wuta kan ayarin mutane. Isra'ila ta ce har yanzu bata shirya buɗe iyakokinta na arewaci ba saboda Hamas ta gaza sakin matan da take garkuwa da su kamar yadda aka amince da ita a yarjejeniyar tsagaita wuta. A yanzu dai Hamas ta ce za ta saki Arbel Yehud kafin a je ga zagaye na uku na musayar fursunoni da Isra'ila a ranar Asabar. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya yi Allah wadai da shawarar shugaban Amurka Donald Trump ta mayar da Falasɗinawa sama da miliyan 1 wasu ƙasashen Larabawa daga Gaza. Ba tare da ya ambaci sunan shugaban na Amurka ba, Abbas ya ce ya yi watsi da duk wani shiri da zai daidaita al'ummar Gaza ko raba su da ƙasarsu ta asali da birnin Kudus. Kafin wannan lokaci, ministan harkokin ƙetare a Jordan, Ayman Safadi, shi ma ya yi watsi da buƙatar ta Trump. Mr. Trump dai na cewa ya ba da wannan shawara ce domin samun damar sake gina Gaza.
Earlier this week, President Trump described it as a phenomenal location.
Wakilin BBC ya ce tun a farkon wannan makon shugaba Trump ya nuna cewa Gaza wuri ne mai kyau a bakin teku da bai kamata a bar shi ya lalace ba, sai dai kalamansa a wannan lokaci sun sanya ana ganin kamar so yake ya ga bayan Falasɗinawa ta hanyar korarsu a dabarance daga yankin. Sakamakon wucin gadi daga kafofin yada labaran cikin gida a Belarus sun nuna cewa Alexander Lukashenko ya lashe zaɓen shugaban kasa da kashi 87 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Sakamakon dai bai ba da mamaki ba, musamman ga shugabar 'yan adawa da ke gudun hijira Svetlana Tikhanovskaya da ke cewa na rainin hankali ne kafin zaɓen.
Shafe sama da shekara 30 kan mulkin ƙasar. Ya yi watsi da raɗe-raɗin da aka riƙa yadawa cewa zai miƙa mulki ga ɗaya daga cikin 'ya'yansa maza uku. Ko da yake ya ce akwai buƙatar a samu sabon jini a mulkin ƙasar Belarus, amma ba yanzu ba, sai nan da shekara ta 2030. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla. Bayan labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC, yanzu kuma sai shirye-shiryenmu inda za mu soma da shirin Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin wani shirin da Lafiya Zinariya tare da ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC. Batun da za mu tattauna a wannan makon shine faɗuwa ga mace mai juna biyu. A lokacin da aka ce mace ta zama su biyu, wato ta samu ciki, muhimmancin kulawa bai tsaya kanta kaɗai ba, ya haɗa da jaririnta. Sai dai akan samu wasu lokutan da yanayi kan janyo ta faɗi, kuma faɗuwar ko ta zo da sauƙi ko kuma ta yi mummunar faɗuwa, lamarin da zai iya shafar lafiyarta da na ɗan tayinta. Tsautsayi kan sa mai juna biyu faɗuwa ko a gida ko a kan abin hawa ko a yayin wani bulaguro da sauransu. Sai dai fargabar ita ce ta ɓangaren da ta faɗi, da gefe ne ko da baya, da hannu ne ko akan gwiwoyinta, da ciki ne ko da baya. Duk waɗannan abubuwan lura ne lokacin da mai ciki ta faɗi, a cewar masana a fannin kiwon lafiya. Don haka a matsayinki na mai juna biyu, kiyaye abubuwan da za su kai ki ga faɗuwa na da muhimmancin gaske. Kamar misali wajen shiga ban ɗaki da fita, ganin wuri ne da ke da santsi, wanda kuma ya ƙaurin suna wajen zamar da mutane. To kan wannan batu na tattauna da wata likitar mata wadda ke aiki a Abuja, babban birnin Najeriya, kuma ta fara ne da shaida mini sunanta kamar haka.
Sunana Dr. Anisa Umar Ambursa.
Shin likita, akwai damuwa idan mace mai ciki ta faɗi?
Eh, akwai kuwa sosai ma. Ai yana ɗaya daga cikin abubuwa da ke da hatsari idan mace ta faɗi in tana da juna biyu. Yana kawo illoli ko a kanta ko kuma a yaron da ke cikin cikinta. Duk dai a likitance kowane faɗuwa dai yana da nashi hatsari, amma kuma ya danganta daga ƙarfin faɗuwan da ta yi, sannan kuma da lokacin da ta faɗi a yayin juna biyun nata. Idan ta faɗi a farko-farkon yin ciki, abinda muke ce ma first trimester ko second trimester, da ta farko-farko kenan, yawanci shi baya kawo matsala sosai akan wanda ta faɗi kusa da lokacin haihuwa.
To likita, idan ta yi mummunar faɗuwa fa, ta yaya hakan zai shafe ta da kuma jaririn da take ɗauke da shi?
Shi dai faɗuwa yayin da mutum ke da ciki yana da illoli kamar haka: ko ya taba ita mai juna biyu ko kuma jaririn da ke cikin cikinta. Shi kuma ya danganta ma daga ina ta buga a jikinta, ko kai ne ko kafa ne ko ciki ne. Amma inda muke da mahimmanci da zai kawo matsala shine idan ta faɗi ta buga cikinta. Idan mace mai ciki ta faɗi ta buga cikinta, yana iya sa mabiyiya, wato placenta kenan, ya rabu daga inda yake. Don haka zai iya kawo jini a cikin mahaifan mace. Sannan idan kuma ya rabu in zai iya sa yaron cikin ma ya mutu ba tare da ta sani ba.
To kamar likita, shin akwai wasu alamomi da za ta gani idan ta faɗi ɗin da ya kamata a ce an garzaya da ita asibiti?
Eh, akwai alamomi. Kamata ya ma duk wace mace da ta faɗi, ko sosai ko ba sosai ba, ko akan cikinta ko ba akan cikinta ba, ya kamata da ta garzaya ta je zuwa asibiti. Saboda akwai wasu wanda ba su ba da illoli sai daga baya. Misali, idan shi mabiyiyan nan ya cire daga inda ya kamata, ba lallai ta samu wani alama ba. Wasu kuma yana fitar da alama, ta ji kamar cikinta ya yi tauri, ko kuma cikin tana ciwo, ko kuma ta ji ɗanta baya motsi a cikin ciki. Sannan kuma zai iya sa Ta fara naƙuda ba tare da lokacin naƙudan ya kai ba. Za ta iya ganin jini na fitowa daga cikin gabanta, wata sa'in ɗan kaɗan ne, wata sa'in kuma zai zo da yawa. Saboda haka ya kamata ta yi sauri ta garzaya zuwa asibiti idan ta ga haka. Sannan kuma za ta iya ganin ruwan da jariri yake cikin shi zai iya fashewa sai ya fito ta gabanta. Yawanci za ta ga ruwan kamar kalan ruwa ne, wata sa'in zai zo da yawa, wasu zai zo ɗan kaɗan, ko kuma ɗan kaɗan yana ɗan trickling, yanzu ya zo zuwa ya ɗauke, ya zo ya ɗauke haka. So shi ma in mace ta ga haka ya kamata ta garzaya zuwa asibiti. Sannan kuma wa'inda ke fuskantar matsala daga wajen mazajensu, ko suna ɗan dukansu ko su ture su, idan haka ya faru ga mace, har dai idan an ɗan ko dake ta a ciki ko an tura ta ta buge cikinta, komai kankantan shi, ya kamata ita ma ta garzaya ta je asibiti, ko tana jin alama ko ba ta jin wani alamomin ko ciwo ko sauran abubuwan da na faɗa, ya kamata ta garzaya gaskiya ta je asibiti.
To likita, shin akwai wasu matakai da mai ciki za ta iya ɗauka don kaucewa faɗuwa, ganin ba abu ne da ake shirya masa ba, kamar yadda masu iya magana ke cewa tsautsayi baya wuce ranarsa?
Eh, haka ne gaskiya. To ai kowace mace mai ciki ba ta so haka nan kawai ta faɗi ba, sai dai in dai tsotsayi ko wani abu ya kai ga haka. So yawanci dai za a ce idan mutum kamar ya ga alaman zai faɗi ko kuma cikin wani yanayi, kamata yi ita ta ɗan yi ƙoƙari kada ta buga cikinta idan za ta iya kinin, idan za ta iya karewa. It is better ta buge ko kai ko hannu ko kafa, ya fi sauƙi akan idan ta buge cikinta. Amma kuma in babu yadda za a yi, kisan faɗuwa in ya kama shi kenan. Sannan kuma ya kamata mai ciki kar ta dinga saka takalma masu tsini ko kuma masu tudu, saboda kada ta yi ko tuntuɓe ko kuma garin tafiya ta ɗan ko ta buɗe ta faɗi. Sannan kuma mai ciki ya kamata dinga sa kayanta wadatattu wanda ba za su irin ko matse ta ba, so that she will be comfortable. Sannan kuma ya kamata ba ta dinga ɗaukan abubuwa masu nauyi ba. Sannan sai ta kiyaye idan waje na da tsantsi, kar ta yi tafiya a wajen, ta bari sai ya bushe.
To kamar idan mace ta faɗi, waɗanne matakai ake bi don kula da ita idan aka zo asibiti?
Idan mace ta faɗi, ya kamata ta yi sauri ta garzayo asibiti inda za mu duba ta. Na farko abin da za mu tambaye ta dai ta ina ta faɗi, ya ta faɗi, da ina ta buge. Sannan kuma sai mu dudduba mu gani in akwai raunuka a jikinta. Sannan idan akwai, idan abin da za a yi ɗinki ne za a yi ɗinki, in abin da za a yi dressing ne za a yi dressing. Sannan kuma abin da ya fi mahimmanci in tana da juna biyu shine za mu yi mata scan. Za a ɗauki hoton cikin a duba a gani, a ga lafiyan yaron, a duba a ga idan mabiya ya fita ko bai fita ba. Depending abin da aka gani, idan wannan shi mabiyan ya riga ya cire kafin kuma bata kai lokacin haihuwa ba, so gaskiya muna gaggawan yi mata aiki, a yi mata CS a ciro bebin, saboda idan shi wannan mabiyan ya daɗe bancin ya ciro, yana iya sa shi yaron cikin ya rasa ran shi. Sannan kuma akwai wanda idan shi mabiyan bai cire ba, kawai za mu dan kwantar da su ne a asibiti su dan huta. Sannan ana yi ana sake yin hoto a gani, sai an tabbata yaron bai cikin wani matsala tukunna kafin a barta ta tafi gida. Sannan kuma za a dudduba irin su ko tana da hawan jini ko wani matsala dai haka. Sannan a duba idan komai ya yi daidai, sannan sai mu barta ta tafi gida. Idan kuma akwai matsala, sai a yi san abin da za a yi. Sannan kuma idan mace ta samu wannan faduwan ko kuma hatsari kusa da lokacin da za ta haihu, sannan in ta zo asibiti, idan mun yi mata hoto muka ga cewa komai lafiyan shi kalau, shi jaririn lafiyan shi kalau, sannan ita kuma mabiyan ma komai lafiya kalau, za mu iya ba da magunguna da za su sa kada naƙuda ya tashi da wuri, saboda wasu da sun samu wannan haɗarin sai ki ga cewa sun fara naƙuda Ba tare da lokacin naƙudan ya kai ba. So su a wa'annan muna iya ba su allura ko kuma magunguna da za su iya saka da shi naƙudan ya ci gaba ko ya tsayar da shi wannan zafin ciwon jikin da hakan ke iya haifarwa.
Shin likita, jijjiga a cikin mota musamman saboda rashin kyawun hanya shi ma yakan shafi mai juna biyu tamkar faɗuwa?
A gaskiya shi bai kai girman faɗuwa ba. Sannan shi kuma ya danganta daga yaushe da a yanayin cikin.
Ai yanzu mashahuri ya tura min shi. Ya ce wallahi ya zata ni ne.